Kamar wani abin dariya, ni dai a wajena abin mamaki ne, abin dariya da yake faruwa tun farkon azumi koko tun kwanakin nan 10 na farko da suka shigo. Malamanmu matasa suna ta kai ruwa rana kan nafilolin nan, tahajjud, tarawihi,
Qiyamul layli.
Qiyamul laili. Ana ta karo da juna, ana jefa ma juna jahilci. Wannan ya nuna wani jahili ne, bai fahimci hadisan ba, wannan jahili ne, bai fahimci hadisan ba, wannan kaza ne. Mu kuma ga ƙalubalen da ke gabanmu a Najeriya, ga ƙalubalen da musulmi suke da shi a duniya. An taso musulunci da musulmi gaba. A nan Najeriya ma an taso mu gaba. Ga zaɓuɓɓuka nan da muke fuskanta nan gaba a Najeriya. To amma an zo ana ta rikici a kan sallar tahajjud, ana rikici a kan ƙiyamun laili, ana rikici a kan turawihi. Wannan ya jahiltar da wannan, wannan ya jahiltar da wannan, wannan ya jahiltar da wannan, wannan ya jahiltar da wannan. Wallahi abin mamaki yake bani, kuma tsoro yake bani. Ana ta gwara kai, kowa yana nuna shi mai ilimi ne, shi mai karatu ne. Tuni dai ban san wannan abin da zai kawo mana ba, sai dai ƙara rarraba kawunan mu kaɗai, ƙara rarraba kawunan mu kaɗai kurin. Ni duk abin da na ga manyan malamai gwaraza na duniya sun yi saɓani a kan shi, to in na zo a kan wannan abun ba na wuce gona da iri. Kai dai ba za ka hana wannan saɓanin ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ambaci hadisi, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa bai taɓa wuce raka'a 11 ba, a wata ruwayar a ce 13. Sakamakon wata fitowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da daddare, kwana ɗaya, biyu, kila ma kwana uku, mutane suka yi cincirundo suna so su ci gaba da bin wannan sallah ta dare. Manzon Allah bai fito ba har sai da aka yi kiran sallar asubahi bayan bullowa alfijir. Ya Rasulallahi, me ya hana ka fitowa? Ya ce na ki fitowa ne don kada a wajabta ta a kanku. Ya koma abin shi, ba a ci gaba da yi ba. Bayan wucewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattabi radiyallahu anhu ya ce ku dawo mu zo mu ci gaba da yi, yau ba a wahayi, ba za a wajabta ta a kanmu ba. Suka riƙa yin raka'o'i a zamaninsu 23. Manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul hulafa'ir rashidin min ba'di, addu alaiha bin nawajis. Duk ga hadisai nan an ɗauko fatawoyin wasu malamai ma da ba su raye an kawo a wannan ƙadiyar. To yaushe za mu riƙa kutsawa kullum akan abubuwan da za mu ci gaba da rarraba kawunan?
Na'am. Allah ya tsare mu.
Ni ban san hikimomin da ke cikin wannan ba. Allah ya sauka.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Na'am. To ai duk irin wayannan kalmomin suna cikin saɓani, cewa wasu malaman su ce manzon Allah ya ga Allah, wasu su ce bai gani ba. Amma ingantattun hadisai wanda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tabbatar, manzon Allah bai ga Allah ba.
Shikenan.
Bai ga Allah ba. To duk irin wa'innan sabanin duk abubuwa ne wa'inda ya kamata a daidai wannan lokacin mu yi ƙoƙari mu kiyaye su.
Ƙwarai kuwa.
Ko mutum ya zo yana tambayar waya sunan karen Ashabul Kahfi.
Ba shi da wani amfani.
To in an gaya ma mutum sunan karen Ashabul Kahfi, me zai amfane ka da shi?
Wallahi.
Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya gafarta mai, an kira Malam Abubakar Gumi taro a Lagos lokacin hedikwatar Najeriya tana Lagos, aka ba shi rikon tafsirin Sultan Bello.
Cikin Ramadana malam ya te Lagos meeting, ana cikin Suratul Luqman. Bayan malam ya zazzaga karatu, sai wani mai tambaya ya daga hannu: "Akramaka Allah, ina tambaya, wai Luqmanul Hakim baka fata ne?" Sheikh Lawal Abubakar ya shiru, ya ce, "To ko dai baka fata ne ya fi ubanka."
Amsa ta fita.
Ko?
A ta yi, na'am.
Shiru.
La tahsibanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard.
Ina fata mun fahimci wannan. Ramadana ya shiga a Masar, lokacin ina karatu a Masar, a wani masallaci za a fara turawihi, sai ɗaliban masallacin suka kasu kashi uku. Wayannan suka ce gaskiya raka'a 10 za mu yi mai wutiri, 11 kenan, kuma suna da hadisi. Wasu kuma suka ce a raka'a 12 za a yi ai wutiri, su ma suna da hadisi. Wasu kuma suka ce a 23 za a yi, irin jagorancin da Sayyidina Umar ya yi. Ana turereniya, limamin suwa zai shiga, limamin masu 11 Ko masu 13, ko limamin masu 21.
Ko 13.
Ana cikin haka sai ga babban malamin su ya zo, ya shigo masallaci. Aka ce shikenan, qudiya al'amru allazi fihi tastaftiyani, ga malam na ya zo, shi zai yanke hukunci. Ya ce kan me ake rikici? Masu ra'ayin raka'a 11 suka ce mu mun ce bi sallolin nafilolin nan raka'a biyu so biyar, mu cike da wutiri, mun kulle, mu tafi abinmu, mu muke so mai limanci. Su kuma wa'incan suka ce a 13 za a yi, 12 kuma a yi wutiri. Wa'innan kuma sun ce irin wanda aka riƙa yi zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, raka 23. To ganin ka shigo aka ramaka lawo, muka gama maganar ta ƙare. Ce to yanzu ni ake son hukunci? Aka ce eh, aka ramaka lahu, kai ake so kai hukunci. Ya ce to a rufe masallacin, kowa ya koma gida.
Shikenan, an zauna lafiya.
Aka ramaka lahu, ya za a rufe masallaci? Ya ce eh, a rufe, mu koma mu shawara tukun, domin ita dai wannan sallar ba ta wuce matsayin sunna ko mustahabbi.
Nara.
Haɗin kan al'ummar musulmi kuma wajibi ne. To ni ba zan bari saboda sunna ba ko mustahabi a kawo rashin jituwa tsakanin al'ummar musulmi. Kowa ya koma gida, a rufe masallacin, mai mitin gobe, sannan a dawo a ga yadda za a yi gobe.
La saka da.
Ya rage rikici ko bai rage ba?
An warware.
An warware rikici. Haka ake yi.
Na'am.
Allah ya sauka.
La tahsibanna alladhina
La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi. Kai da kake ganin ƙarfin America da Trump da Netanyahu, kai da kake ganin ƙarfinsu haka na raɗa masu suna super power, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi, kakkai tsammanin wai suna iya buwayar Allah akan doron ƙasar nan, bi an ya futuna, wai su ɗauka suna iya tsere masu, suna iya tsere mana, wala nu'adhibuhum, suna ganin kamar ba za mu iya azabtar da su ba, bi dhilli,